Program ɗinmu na training 30 students with guidance and counseling on drug abuse, effects of drug abuse. Abinda nake cewa, yau za mu muka buɗe training na yara 'yan mata na za a koya musu sana'a, sannan da jawo hankulansu kan illar shaye-shaye. Kamar yadda na gaya muku, na muku bayani a farko, wannan training ɗin ya ƙunshi part kusan shidda ko bakwai. Akwai wannan na side ɗin nan, su ne za su koya ɗinki. Wannan side ɗin akwai 'yan abinci. Wancan side ɗin akwai wanda za su koya saƙa zanin gado da pillows. Akwai 'yan su humra da sauran dai sana'o'i. Musabbabin wannan abu sana'ar ce, sannan da jawo hankulansu kan illar shaye-shaye da 'yan mata suka fara yi. Dan yanzu ba abin da yake damun mu a ƙasashen Hausa kamar shaye-shaye, na involvement ɗin yara ƙanana under age cikin harkar shaye-shaye. So mun yi magana kan su illolin ƙwaya da wasu irin ƙwaya da me ke sa 'yan mata suna shiga shaye-shaye, wanda na tambaye su, wasu su sun faɗi, sun ce kamar damuwa, ɓacin rai, depression, peer influence like na abokanaye, wanda ƙawaye za su iya sa su shaye-shaye. Duka mun yi bayani akan wannan su. Sannan kuma kowacensu ta yi mana bayani da irin yadda za su yi ƙoƙari su kare kansu daga wannan mummunan tabi'a da ta samu al'ummarmu, ba kamar ƙananan yara 'yan mata a cikinsu. And mun fara magana, mun yi magana kan me yasa yara suke shaye-shaye, sannan mun yi magana kan ƙwayoyin da ake sha a Najeriya. Muka ba da misali kamar su cannabis ko sauran abubuwa. Then wannan kuma mun yi magana facts about su kansu abubuwan da ake sha kamar wiwi da illarta da abin da ya dangance ta. Sannan mun yi magana kan ya ake magance shaye-shaye a cikin al'ummarmu. Kuma wannan sana'o'i da za a koya musu abu ne da idan sun dogara ga kansu za su yi ƙoƙari su gane. Daga nan in mutum na ya zama busy, ba zai zo ya fara shaye-shaye ba, because you're self-dependent, you're not depending on anybody. Kaman ɗan lalurorinka za ka yi ma kanka. But musabbabin wannan abun su koya fight against shaye-shaye da yara mata suke yi. Saurin ɗin ga sunan, akwai ga sunan da sunayensu, Aminatu, Safiya, ga sunan dukansu da rajista ɗinsu. Kaman ɓangaren girki, muna da Husna, muna da Hauwa'u, muna da Nusaiba Babangida, muna da Fatima Musa Kangiwa, Hafsat Jafar Dabai, Bilkisu Kabir Kunduru and Khadija Kabir. Wannan su ne ɓangaren 'yan girki. Sai ɓangaren 'yan tailoring, muna da Aminatu Jafar, Safiya Tukur, Amina Iliyasu, Asiya Iliyasu, Sa'adatu Babangida, Nafisa Iliyasu, Maryam Aliyu da Hafsat Sulaiman. Muna da Zainab Aliyu Haruna, muna da Bilkisu Kabir, muna da Bilkisu Tukur, muna da Khadija Aliyu, muna da Amina Muktar Katika. Wannan su ne za su koyar sana'ar zanin gado da bedsheets da su throw pillows. Sai akwai wanda za su koya gyaran gashi da akwai Ummu Salma Ahmad, akwai Rahila Auta, akwai Hajara Khalid. Wannan su ne za su koya salon. Sai akwai wanda za su koya yin sabulu, humra da turaren wuta: Hawwa'u Jafar, Umma Kabir, Fatima Ibrahim, Fatima Aliyu, Halima Hassan. So for now, this is wanda suka zo so far so good. Da kuma faɗan shaye-shayen nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma Allah godiya.
Sunanki?
Da farko dai sunana Fatima Musa Kangiwa. Muna ma Allah godiya da ya tara mu wannan wuri mai albarka. Kuma sannan muna godiya ga waɗanda su ne suka ga zama jigo jagoranmu na wannan. Muna godiya ga gwamnanmu Aminu Bello Masari da kuma ita mai girma SA da ta shirya mana wannan abu. Muna fatan dukkanin ƙudurin da suke da shi a rayuwarsu, Ubangiji Allah ya cika musu. Sannan an yi magana mai muhimmanci kuma abin da ya kamata a koda yaushe a dinga nusar da mu. Su iyaye ne na gari da suke son ganin al'umma ta ci gaba. A dukkanin al'umma da aka samu matsalar shaye-shaye, wannan al'umma tana fuskantar matsaloli da dama. To sai kuma Allah ya ba su iko da za su kawo wani program.
Da za a jawo hankalin matasa su guji shaye-shaye da aikata shi. Ni a ɓangaren da nake, ina ɓangaren girki saboda shi ne abin da nake so a rayuwata. Kuma a ko'ina na samu kaina, a ko'ina nake, a duk lokacin da wani abun alkhairi ya same ni, zan tuna su suka zamanto man jigo jagora a cikin wannan abun. Muna ma Allah godiya sosai da sosai, kuma muna musu godiya da fatan alkhairi. Allah ya biya musu dukkanin buƙatunsu na alkhairi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nafisa Ilyasu. Ina godiya ga Allah da ya sa aka zaɓe mu za mu yi wannan aiki, za mu wannan sana'a. Ni dai ina ɓangaren ɗinki saboda ina so in dogara da kaina, kuma ina so 'yan uwana mata matasa su ma za su iya yin aiki da za su dogara da kansu. Ƙara mutum ya je ya bi ɗan kanshi abin da zai yi da kanshi, kar ya dogara da ko babansa ko mamansa ko kuma dai irin dai haka dai. To, a ɓangaren shaye-shaye kuma ina ba 'yan uwana matasa shawara. Ina ba 'yan uwana matasa shawara da su kula da kansu, saboda shi shaye-shaye abu ne mara kyau, abu ne mai gurɓata rayuwa haka. Kuma ina godiya ga wannan gwamnati da ta ba mu abin yi. Allah ya godiya ga wannan gwamnati da ta ba mu abin yi. Allah ya taya ta riƙo. Na gode.
Sunana Raila Wuta. Da farko dai ina godiya ga Gwamna Masari. Allah ya kara girman kujera, kuma mun gode da taimakon da ya bamu. Ina ta ɓangaren salon ne. Na gode.
Aliyu Haruna. Gaskiya muna matuƙar godiya da irin zaɓen da aka yi mana, saboda mun cancanci an zaɓo mu a cikin mutane, saboda ba kowa ne zai yi irin wannan ba. Kuma muna godiya a wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari da kuma ita wannan baiwa Allah SA da ta taimake mu. Saboda gaskiya babban abu ne ka dogara da kanka, ka ringa sana'a. Saboda idan baka sana'a, su kansu iyayenka ba za ka taimaka musu ba. Sun sha su daga haihuwarka har ya zuwa girmanka da karatunka da sauransu. Kai ma in ka tashi kai sana'a za ka taimake su, har ma in kai aure ka taimaka ma mijinka da su, saboda ba kowane abubuwa ne za a ce shi zai yi su ba. Kuma ɓangaren shaye-shaye a gaskiya babban matsala ce ga mu kanmu matasa da kuma iyayenmu. Wasu za ka ga matsaloli da yawa dai suna faruwa yana sa su shiga shaye-shaye. To Allah dai ya ƙara tsarewa, kuma Allah ya taimake su kan wannan abubuwan da suka yi mana. Muna godiya sosai. Kuma ni ina so ne in koyi throw pillows da kuma zanin gado, saboda ina matuƙar so in ga ina dogaro da kaina. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq. Muna godiya ga wannan sana'a da aka zo za a koya mana da shi kanshi Gwamna Aminu Bello Masari, kuma muna so mu dogara da kanmu. Shi yasa an muka amince da iyayenmu suka turo mu nan wurin mu zo mu koya. Allah mai da kowa gida lafiya.
Malam Sadiq.
Shawarar da zan ba su shine gaskiya su bari, ba abu bane mai kyau, kuma ba hanya bace da za ta ɓulle da su su je inda suke son su kai.